Yanzu inda za a gayyace ni Iran, zan je, wallahi zan je. Sai me ake zuwa Amerika, ake zuwa Ingila, ake zuwa Isra'ila, da matasan malamai za su riƙa fuskantar manya-manyan malamai, suna ƙalubalantar su, suna ci masu mutunci, inda ya buga misali da wani matashi. To wa'azin ya yi kyau duka har ƙarshe, to amma ambatan matashin da ka yi shiru da sai ya haɗa duk gaba ɗaya sauran matasan masu wannan mummunar ɗabi'ar, saboda ba daidai ba ne a riƙa fitowa ana challenging malamai. Akwai wani abu ma da baka sani ba. Shi ɗan uwa gayi nan, Malam Nuhu Alhafiz, kwana 3 ne ko da suka gabata muka zauna da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Ni ina wakiltar Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ina wakiltar Sultan Bello, kuma ina wakiltar gidan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sheikh Abdullahi Balalau shi ma ya turo irin abin da ake kira high power delegate ko high delegate power, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina, wanda ya haɗa da Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ya haɗa da Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, ya haɗa da Imam Mustapha Sitti, ya haɗa dai da wasu malamai, hadda dattijan nan mai alkhairi Sheikh Abubakar Jibrin daga Sokoto. Suka zo muka zauna da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, muka tattauna ƙadiyar zuwan shi Iran da abubuwan da ya dace duk a tattauna. Idan yanzu ina so in ma Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi nasiha, ina Kaduna yana Kaduna, sai in shiga midiya in fantsama magana wadda Amerika, Ingila, Saudi Arabia da sauran gurare za su ji wannan wace irin nasiha ce. Amma in zo in zauna ni da shi, in akwai wani abu in gaya masa. Kuma ai ni ba laifi ba ne don na je Iran. Ni yanzu inda za a gayyace ni Iran, zan je, wallahi zan je. Sai me ake zuwa Amerika, ake zuwa Ingila, ake zuwa Isra'ila, duk ba daga can aka koyo rusa mana tattalin arzikin ƙasa ba, ko ba haka ba? Ina fata mun fahimci wannan. To ina ma duk ɓangarorin biyu addu'a da fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya saka da alkhairi. Kuma mun samu kyakkyawar fahimta da shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi bisa tattaunawar da muka yi, kuma shi ma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai inda daman suke jin haushinsa ya dawo da karantar da fiƙihu, su kuma ba za su iya karantar da Mukhtasar Khalil ba, ba za su iya karantar da Askari ba, ba za su iya karantar da littattafan nan ba. Ba ai gare su yaƙe shi ai biyu babu. Ya ɗauko aiki babba. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.